الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, muna haɗuwa a daidai irin wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau muna yinin Talata, Laraba ko? Wayo Talata? Laraba, 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 19 ga watan uku, ga watan huɗu, shekara ta dubu yau 20? 19 ko? Yawa, 19 ga watan huɗu, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 24 a cikin Suratu Muhammad. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 25 a cikin Suratu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى، الشيطان سول لهم الهدى، الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Na'am. A wannan aya Ubangiji ta'ala za ya bayyana mana halin wasu mutane wanda suka yi ridda, suka koma baya zuwa kafirci ko kuma zuwa munafunci, bayan shari'a ta bayyana gare su da hujjoji daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Shine Allah yake cewa, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, innal ladhina irtaddu, lalle waɗannan waɗanda suka juya da baya, bin nifaq, ta hanyar zama munafikai, suka juya suka bar addinin Musulunci suka zama munafikai. Wannan ya ce fassara Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa nan Allah yana magana ne akan munafikai. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri kamar Qatada, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa, shi yana ganin wannan aya tana magana akan ahlul kitabi ne, Yahudawa. Su ne suka yi ridda bayan da sun yi imani da manzan Allah. Yadda suka yi imani da manzan Allah shine sun karanta a littafin su cewa annabin ƙarshe zai zo. To a lokacin sun yadda da shi, Sun yi imani da shi har ma suna ɗokin ya zo. Sai da ya zo ne suka ga ba Bayahude ba ne, kuma sun gane shi da siffofin da Allah ya siffanta shi a Attaura. Kaga ilimin saninsa ya je musu, sun gane shi kuma sannan sai suka yi kafirce masa. To na ce ridar da suka yi. Waɗansu malamai suka ce wannan lafazin yana hawa kan su duka ɗin, har ma wanda ba su ba, duk wanda ya ridda lafazin aya za ta iya hawa kansa. Allah ta'ala ya ce innal ladhina irtaddu, lalle waɗannan waɗanda suka juya da baya suka bar addinin Allah, ko dai suka zama Yahudawa Ahlul kitabi ko suka zama munafikai. Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda shaytanu sawwala lahum, bayan kuma shari'a ta je musu, shari'a ta bayyana gare su, to sai Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaydan ne ya ƙawata musu wannan aiki da suka aikata. Wa amla lahum, kuma shine ya musu shifta na wannan abu. Ai mun san shifta ko dictation, shi ya musu imla'in abin da za su yi. Ta yaya musu wannan imla'in? Ta hanyar jefa musu gurace-gurace da kuma tunanin dadewa a duniya. To shine wa amla lahum din, shine shiftar da shi shaidan din ya musu. Allah sauke. Don haka shaidan shine ya ƙawata musu wannan riddar da suka yi, suka bar addinin musulunci, ya ziga su, ya karkatar da su daga bin tafarkin Allah, ya dora su akan wancan tafarki wanda yake ba na Allah ba. Bayan ga shari'a ta je musu, sun gane ta, sun gane gaskiya, amma kuma suka karkace, suka yi ridda, suka bar addinin Allah. Allah ya tsare mu daga makircin shaidan. Allah ta'ala ce mi zalika.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Allah ya ce zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allah sanudiukum fi ba'd al-amr wallahu ya'lamu israrahu. Allah ya ce zalika, wannan bacewar da suka yi ko wannan riddar da suka yi, suka koma da baya daga addinin Allah, to hakan ya faru ne bi annahum qalu, domin su sun ce, sun kasance sun ce, lillazina karihu ma nazzalallahu, sun ce ma waɗannan waɗanda suke ƙin abin da Allah ya sabkar, waɗanda suke ƙin abin da Allah ya sabkar. To su ne suke ƙin abin da Allah ya sabkar? Ailil Yahudi Bani Quraiza wan Nadir alkarihina linuzulil Qur'an ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ilmihim bi annahu min indillahi ta'ala hasadan wa tama'an fi nuzulihi alaihi. Waɗannan wanda ba sa son abin da Allah yake sabkarwa su ne Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir, wanda su Yahudawan Banu Quraiza da na Banu Nadir suna kyamar wahayin da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sun san kuma gaskiya ne, amma saboda hassada da mugun nufi sai suna kin wahayin da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To su waɗannan munafikan su ne suka je suka haɗu da Yahudawa, sai suke ce musu sanu ɗi ukun fi ba'adil amri, za mu muku biyayya fi ba'adil amri, a wani sashe na al'amarinmu. Ma'ana suna haɗa kai da junansu wajen yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zagon ƙasa, shine almu'awanatu ala adawati Muhammadin. Suka haɗa kai, suka haɗa baki, suka ce za mu muku biyayya, amma ba a cikin komai ba, a wani sashe na wannan al'amarin. Mun fahimta? Da haka an samu haɗin gwiwa tsakanin munafukai da Yahudawa, Suna wa addinin Allah zagon ƙasa, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Suratul Hashir, za mu gani nan gaba: Alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u minkum fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum. Kaga shine abin da suke faɗa, za su haɗa kai a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a ɓoye suke zuwa suna tattaunawar. Sai Allah ya ce wallahu ya alamu israrahum, Allah ya san duk abin da suke yi a ɓoye ɗin, Allah ya sani. Mun fahimta? To kaga wannan wani makirci ne na Yahudawa da munafikai, suka yi haɗin gwiwa don su cutar da addinin Allah, su cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa suna 'yan ƙullace-ƙullacensu a ɓoye da makamantansu. Allah ya ce su je su yi ta yi, Allah ya san abin da suke yi. To shine Allah yake cewa su irin waɗannan mutanen da suke wannan ƙullace-ƙullacen na ganin bayan addinin Allah, shin wai in mutuwa ta zo musu ya za su? Allah ya ce fa kaifa idza
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa haluhum, yaya za su kasance su wanda suke wannan kullace-kullacen akan addinin Allah da manzon Allah, yaya halinsu zai kasance idza tawaffatuhumul mala'ikatu, a yayin da mala'iku suka zo karɓar rayukansu, ya za su? A lokacin da mala'ikun suka zo karɓar rayukansu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum da kuma bayansu. To a wannan lokacin ya za su? Kaga ƙarya ta ƙare kenan, tunda an yi arba da mala'ikun mutuwa, shikenan sai a gangara a haka a je a gamu da fushin Allah, a gamu da azabar da Allah mai girma da ɗaukaka ya tattalan musu. Allah ya sauwaka. A wani wuri Allah ta'ala ya cikin Suratul Anfal, Allah ya fito da wannan dukan da mala'iku za su yi ma irin waɗannan mutanen a lokacin da suka je ɗaukar rayukansu. Walau tara idh yatawaffal ladina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq. Haka za su dinga dukansu a lokacin da suka zo cire musu rayuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya bayyana yadda ake zara ran mumini da kuma na wanda ba mumini ba. Shi wanda ba mumini ba, farko mala'ikun azaba ne za su zo karɓar ran shi, domin shi mala'ikan mutuwa ba shi kaɗai yake zuwa karɓar rai ba idan mutum zai mutu. Idan mutum ɗan aljanna ne, mala'ikun rahama suke rako shi, suke ma fara zuwa su zo su yi maran nan bushara, su gaya mashi maganganu masu daɗi, su zara ransa cikin ruwan sanyi. Sai sun zo da ransa ƙarshe, sai mala'ikan mutuwa ya zo sai ya yi da zara ran, sai ya saka cikin wani akwati mai ƙamshi. Shi kenan shi ya gama aikin, sai ya ba su. Su kuma yanzu za su ɗauki wannan ran sai da shi inda ake zuwa da rayukan masu imani. Idan kuma mutunan nan mutunan banza ne, kafiri ne ko funa ko munafiki ko fasiki, to shi ko mala'ikun azaba suke rako mala'ikan mutuwa, ba wancan na rahama ba. Su ma za su fara zuwa su tsorata shi, su bubbugai, kamar yadda Allah ya faɗa a da guduma ƙarhe za su ba a ganin su, amma shi wanda zai mutu yana ganin su. Haka za su dinga dukan shi, su dinga dukan shi, ƙarshe su mai tsawa su ce fito da ranka. Kaga to sannan su fara ciro ran, su fara ciro ran.
To lokacin da za su zo za su ida zararan, sai mala'ikan mutuwa zo sai ida zararan. Shi ma da ya ida zararan, shi kenan sai ba su ya gama na shi kuma sai ya tafi. Su kuma su ɗauko wani akwati mai wari su saka wannan ran su tafi da shi inda za a kai mutanen banza shi ma. To shine Allah yake jan hankalinsu a nan, yake nuna cewa su suna can suna kullace-kullace, suna wannan, suna wannan, suna ma to ya za su idan kuma mutuwa ta zo? Alhali ga irin halin da za su kasance a lokacin da mutuwa ta zo musu. Sai Allah ya ce zalika bi annahu muttaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbada a'malahum. Me ya jawo Allah ta'ala ya turo irin waɗannan mala'iku su zo su ɗauki ransu? Aka turo mala'ikun azaba, ba a turo mala'ikun rahama ba. Sai Allah ya ce zalika, hakan ta faru ne, bi annahum, domin su, ittaba'u ma asqata Allah, sun kasance suna bin abin da yake fusata Allah. Duk abin da yake fusata Allah shi suke bi suna aikatawa. Wa karihu ridwanahu, suna kin duk abin da yake sa yarda Allah. Duk abin da za su yi Allah ya da su kuma suna kyamar shi. Fa ahbada a'malahum, da aka sai Allah ya lalata aikin su gabaki ɗaya. To kaga wanda ya kasance wannan ce siffar shi, ai da ba ya taɓe. A ce kai duk abin da kake abin da Allah ke fushi ne, a ce duk abin da kake ki kuma abin da Allah ya da shi ne. Wanda siffar shi ta kasance haka, to kaji irin yadda yake kasancewa a lokacin da za a ɗauki ransa. Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ya ce mi gaba.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Allah ta'ala ya ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrijallahu adganahum. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun, shin waɗannan waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, shine fi qulubihim maradun, akwai cuta a cikin zukatansu. Kun ga zuciya ma akwai cutar da ke kamata. Akwai cutar munafunci, akwai cutar shakku. Shakku ya kama zuciyar mutum. Mutum ya dinga shakku, yana ganin shin wai a daga sai ne ma za a tashi idan an mutu ɗin nan. Wani ya je kabari, aka buɗe kabari ya gaba komi ciki, mutumin ma da aka saka ya koma ƙasa. Kuma wai a ce nan ana mai azaba ko yana jin daɗi. A ce kabari ya zama rauda min riyadul janna, amma kuma an buɗa kai ba ga komi ba. A ce kabari ya zama hufra min hufratin nar, a buɗa kai ko ba ga ana azaba ba. To wani sai ga shakku yana kama shi. To kaga wannan shakkun da yake cuta ce ta kama zuciyarsa. To shine Allah ta'ala yake cewa shin irin masu wannan cuta ta zuciya na shakku da na munafunci, wa humul munafiquna, su ne munafikai, shin su suna tunani ko suna zaton cewa allan yukhrijallahu adghanahum, Allah ba zai bayyanar da kullace-kullacen da suke yi akan manzon Allah da muminai ba? A Madina fa suke zaune, amma sai su je nan suna mitin, to yanzu ya za a yi da wannan mutumin, ya za a yi da shi? Suna ta 'yan kulle-kulle, sai sun ɓoye cikin dare. Shi ne Allah yake cewa to wai suna tunanin Allah ba zai iya bayyana waɗannan abubuwan da suke ƙullawa akan manzon Allah da muminai ba? Allah yana iyawa, domin yana kallon su lokacin da suke wannan ƙulle-ƙullen. Shi ne Allah ya ce walau na sha'u.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ya ce walau na sha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum Fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Allah ya ce walau nasha'u la'arainakahum, da mun so, da mun ga dama, la'arainakahum, da mun nuna maka su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun nuna maka waɗannan munafikan. Ay laka shafna ankal hijab, da mun yaye maka hijabi, hatta tarahum ra'ayal ayn hina yajtami'una inda najwahum lil makidati bika wa bil mu'minina. Da mun nuna maka su da idanuwanka ka gansu lokacin da suke tattaruwa a ɗakin da za a tattauna don yin mitin, ya za a yi da kai ko ya za a yi da muminai. Allah ce da mun ga dama sai mu nuna maka su a lokacin da suke mitin ɗin, manzan Allah ya gansu suna tattaunawa, ya ji abin da suke faɗa. Mun fahimta? To Allah ta'ala sai bai yi haka ba. Malamai suka ce saboda a rufa musu asiri ko kuma saboda maslahar danginsu. Ai wani musulmi ne amma ɗan uwansa munafiki ne, sai aka nuna shi aka ce ga yanan yana mitin munafiki ne, kaga ba zai ji daɗi ba, duk da ɗan uwansa, saboda ɗan uwansa ne, saboda ƴan uwantaka. To saboda wannan maslahar sai Ubangiji ta'ala bai bayyana su, bai tona musu asiri ba. Amma sai Allah ta'ala ya manzan Allah ishara ta yadda zai iya gane su. Allah ya ce fala araftahum bisimahum, da sannu ya kai wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka gane su, zaka san su, bisimahum, da alamominsu a zahira a bayyane, wa ta'rifuhum ayanan, zaka san su ido da ido, zaka san su da idanuwanka, ka san wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane ma munafiki ne. Ja'a fi Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal an Ibn Mas'ud qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa hamidallaha wa athna alaihi thumma qala inna minkum munafiqin faman sami'tu falyaqum thumma qala qum ya fulan, qum ya fulan, hatta samma 36. Ya zo a wani hadisi na Imam Ahmad ibn Hanbal Musnad, ce wata rana manzan Allah ya mana huɗu ba, ya gode ma Allah, ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun maƙali sai ya ce inna minkum munafiqin. Manzan Allah ce lalle a cikin wurin nan akwai munafikai. Sai manzan Allah ce duk wanda ya ji sunan shi ya tashi, munafiki ne. Sai ya ce wani tashi, kai ma wani tashi, kai ma wani tashi, kai ma wani tashi. Ya ce sai da ya tada mutum 36. Kaga Allah ya sanar da shi kenan. Wani lokaci kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya bayyana su. Ya kira Huzaifa ibn al-Yaman, sahabinsa ne, ya ce masa kaga wani munafiki ne, wani ma munafiki ne, wani ma, yi ta lissafa mai su kakab munafikan Madina, sai da ya lissafa mai su. Sai ya ce amma ka ja bakin kai shiru, kar ka faɗa mu kowa. Shi ke na Huzaifa ya shiru. Daga baya an ji labarin manzan Allah ya gaya mai su, waɗansu tabin shi suna magiya da Allah ya gaya musu, ya giya sha ya ce kada a gaya mu kowa. Sai na Umar ya tabin shi, shi kuma abin da yake so ya ji, shin yana ciki ko baya ciki. Daga ƙarshe Huzaifa ya ce Umar, ba zan faɗa maka ba, amma dai zan gaya ma abu ɗaya, kai baka ciki. To sai ya samu natsuwa. Waɗansu marwaita daga baya ma sun ce in an yi mutuwa a Madina sai ana kallon Huzaifa ya zo. To idan ya zo an san wannan ba munafiki ba ne ba. Da an ga bai zo ba to sai a ɗora alamar tambaya kan wannan gawai. To kaga haka manzan Allah ya zauna a Madina da munafikai. Kun fahimta? Amma kaga a Makka ba munafiki, duk a Makka kakab ba munafiki ko ɗaya, su sai kafirai tsantsa. To shi kuma kafiri wani lokaci ya fi sauƙin sha'ani, saboda shi bai ɓoye maka ba, ya gaya maka shi ba tare yake da kai ba.
Kai daban, shi daban. Zai yaƙe ka, kai ma kuma ka yaƙe shi. Amma shi munafiki ya yi munafinci, ya shigo wurinka, ya zo ya ce shi ma ya imani, amma bai yi imani ba. To ya za ka gane shi? In za a yi sallah da shi, za a yi sallah, yana ma iya shiga sahun gaba. In za a te jihadi, ya ɗauki takobi a te da shi. In azumi ya zo, ya ɗauka. In ana karatu, ya zo ya zauna. To ya za a gane shi? Kaga baya a iya gane shi in ba Allah ne ya ce wani munafiki ba ne, domin wani abu ne wanda a zuciya shi ake ɓoye shi. To shi ya sanya munafikai sun ba gwamnatin manzan Allah matsala. Har akwai lokacin da manzan Allah ya so duk ya kashe su. To amma sai ya fasa. Aka ce, me ya sanya ba za ka kashe su ba? Ya ce, to ai matsalar yanzu mu 'yan cikin gida mu ne muka san matsayinsu, amma yanzu da mun kashe su, 'yan waje me za su ce? Manzan Allah yana kashe mutanensa. Saboda shi ɗan waje ai bai san munafiki ba ne ba, shi abin da yake kallo ba tare yake da kai. To ta haka kuma sai su tunda 'yan cikin gida ne, kun ga za su fi samun dama ta ƙulla makirci, za su fi samun kafirai dama ta ƙulla makirce-makirce. To shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta fama da su a Madina. Shi yasa za mu ga surorin Madina galibi su ne suke magana akan munafikai da kuma munafunci ɗin. Da haka Allah ta'ala ya ce za ka gane su da sannu, wala ta'rifannakum fi lahanil qawli, za ka iya gane su a salon maganarsu, ta salon maganarsu za ka iya gane su. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah shine masanin ayyukanku. Domin kullum malamai suke cewa idan mutum yana magana, to fuskar shi tana fassara shi ne. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa labarin zuci wa ake tambaya? Tambaye fuska. Shi yasa Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, za ka gane su a salon maganar su. Duk lokacin da mutum yake magana, to fuskarsa ita ba ta iya ɓoyewa. To wanda ya iya karanta fuska sai ya gane abin da mutum yake nufi. Shi yasa masu psychology da ka fara magana za su iya gaya maka inda ka nufa, saboda su suna karantar halayyar ɗan adam ne. To ta haka ake gane munafikai a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan sai Allah ya dawo ya magana da musulmai. Allah ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم، حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. To nan bayan nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya dawo yana magana da musulmai. Ai kun ga a can baya ba sun ce a kawo jihadi ba? To sai Allah ya ce wala nabluwannakum, za mu jarabce ku ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, kamun mu wajabta muku jihadi. Kafin a ce a zo a yi jihadi, za a yi muku jarabawa a gani. Hatta na alama almujahidina, don mu gane a cikin ku suwa ne za su iya jihadi, wasabirina, mu gane suwa ne za su iya yin haƙuri in an je jihadi din. Kun fahimta? Ta ya Allah zai jarabce su? Shine ta hanyar ayyuka na da'a. In aka ce a yi kaza sai mutum ya yi, to wannan alama ce in an ce a te jihadin ma zai tafi. In an ce a bar kaza sai ya bari, alama ce in an ce a te jihadi zai ci. Amma an ce a yi kaza sai ya ƙi, an ce a bar kaza sai ya yi, mai wannan ke nunawa? In an ce ma a zo a te jihadin yana iya ƙin zuwa. Haka Allah ce to kamun a sanya jihadin nan za mu yi muku jarabawa don mu gane cewa suwane ne wanda za su iya zuwa jihadin nan, suwane ne za su iya haƙuri. Wa nabluwa akhbarakum, sannan kuma za mu jarabce ku ta, ko kuma wa nabluwa akhbarakum, za mu bayyanar da halayenku, za mu bayyanar da halayenku. Wannan mutumin kirki min da'atikum, da'arku, wa isyanukum, da kuma sabanku fil jihadi wa gairi, A wajen jihadi ma da waninsa. Allah ce duk za yi muku haka ku musulmai. Na'am, innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Na'am. To a wannan ayar kuma sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar wa kafirai na Yahudawa masu hana mutane shiga addinin Allah. Allah ta'ala zai bayyana su ma ga irin yadda suke wani tsananin ƙiye su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma makomarsu. Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗannan waɗanda suka kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma suke toshe hanyar Allah, suke rufe hanyar Allah don kar wani ya bi. Su ba su bi ba, in wani kuma ya zo yana ƙoƙarin ya bi sai su hana shi. Wa shaƙur rasula, kuma suka saba wa manzan Allah. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan kuma gaskiya ta bayyana gare su. Gaskiya ta bayyana gare su, sun gane gaskiyar, amma kuma sai suka ƙibi. Bayan sun ƙibi kuma suka hana wani mayafi. To Allah ta'ala ce lan yadurrullaha shay'a, ba sa iya cutar da Allah da komai, ba sa iya cutar da Allah. Wa sayuhbitu a'malahum, kuma da sannu ayyukansu zai lalace, ayyukansu za su lalace. Wani ayyuka? Wannan aikin nasu na ƙoƙarin toshe tafarkin Allah, to ba zai wani tasiri ba, zai lalace. Mutane duk da suna ƙoƙarin kangewa ɗin za a zo su ba tafarkin Allah. To wannan shine ɗabi'ar Yahudawa, su kuma sun ƙi yin imani, kuma kullum ƙoƙarinsu ya za a yi su hana mutane bin tafarkin Allah. Ba wai zuwa za su su riƙe mutum ba, ba zuwa za su su kawo mutum su riƙe shi ba sai karye imani. A'a, za su ƙirƙiro waɗansu ababe ne wanda za su ɗauke wa mutum hankali su raba shi daga tafarkin Allah. Shi ne toshe hanya ɗin. Na ƙwallo Yahudawa suka kawo ta. Eh, abubuwan suna da yawa, abubuwan da da ka kalle su kai ka san musulmi ne ake shirya wa makida, ana son a hada shi bin tafarkin Allah ne. To sai ga musulmi kuma ya hau layi, ga su nan su wayoyin nan ka gani, ko ba da wannan manufar aka yi ba, amma dai suna yi. Don yanzu wani ina gaya maka sai ya duba waye shi, dubawa da bai ma alƙur'ani irin wannan dubawa ba, ba a raba shi da alƙur'ani ba. Wani sallah za a ce assalamu alaikum sai ya jawo waye shi, ba raba shi da zikirin bayan sallah ba, haka an hana shi yin zikiri na bayan sallah. To ire-iren waɗannan abubuwan ga su nan wanda suke kange mutane daga bin tafarkin Allah. To wajibi ne sai musulmi ya fahimci haka, ya waye, ya san yadda zai kiyaye kansa daga irin waɗannan ababe. Yanzu kun ga ko wannan abubuwan maye ɗin nan, ƙwayoyin nan da ake ta shigowa da su wurinmu, maƙiyanmu ne suke shigowa da su. Kuma manufar shi ne a haukata yara. Duk wanda aka haukata ba a raba shi da addini ba, a raba shi da addini. Ko bai haukace ba dai ya zama shi ga shi nan marar natsuwa, kaga an raba shi dai da an raba shi da addinin. Yawa shi yanzu ba ta addini yake ba, kawai ta ƙwaye shi yake. Ko cikin satin nan da ya wuce na gani a cikin labarai, Yadda aka kama wata ƙwaya tramadol ɗin nan da maganin tari ɗin nan mai codeine wanda yara suke sha, an kama ya kai na wajen miliyan 10 sha wani abu, miliyan wajen 15 aka kama. A to yanzu ma sai ga shi ma saboda lalacewar mu, wai yanzu an samu ma gona wiwi aka samu. Aji kun ji labaran a nan cikin Dutse Local Government, sun ce ma ita ce ta farko da aka fara kama a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kaga yanzu shi ba ma sai an je can an ɗauko ba, nan za a dinga noma ta. To Allah ya sauwaka. Kalubalen da muke fuskanta suna da yawa. Allah ya yi mana ya farkar da mu, wannan al'ummar ta waye, ta gane abubuwan da ke nauye-nauyen da ke kanta don ta san yadda za ta iya kare kanta. Na so a ce mun je ƙarshen wannan sura, amma ba zai yiwu ba, saboda ayoyin da ke gaba sun kai wajen kan nawa, za mu wuce lokacin da muke tashi. Na haka kusan mun zo kan gaba, ina ganin anan ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in muna da rai kenan, to sai mu tashi akan aya ta 33 a cikin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta tun daga farkon watan nan har zuwa yanzu na daidai, Allah ya ba mu ladar gabaki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Abubuwan da muka ji na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Abubuwan da muka ji na gyara na mu bari, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bari da. Komi ya farko yana yin ƙarshe ko? Kamar jiya muka fara tafsirin nan, amma yau kun ga mun ci kwana 28, watan ma gaba ɗaya shi kanshi ya zo ƙarshe. To kamar fa yadda watan nan ya zo ƙarshe, wata rana rayuwarmu ce za ta zo ƙarshe. Da haka mu ƙara jajircewa wajen mai da hankalinmu ga addinin Allah da kuma neman shari'a da yawaita tuba da istighfari don mu samu kyakkyawan guzurin da za mu sai mu samu Allah da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka saurara. Kamar yadda muka saba ko yadda muke yi a duk shekara, idan Allah ya kawo mu irin wannan gabar, muna nan gabatar da 'yan kiraye-kiraye ko 'yan jawabai na godiya ko wani abu kamar haka nan. To bana ma insha Allah ta'ala, farko dai kirana na farko gare mu gabaki ɗaya shine ina tunatar da mu babban darasin da ya kamata a ce mun koya daga wannan tafsirin na wannan shekarar. Kamar yadda na yi bayani ranar da za mu fara, cewa babban maudu'in wannan tafsirin na wannan shekarar shine tafsirin zai ƙoƙari ya nuna mana cewa duniya ba gidan zama ba ne ba, rayuwar lahira ta fi rayuwar duniya. Don haka kada mu tozartar da lahiranmu don ƙoƙarin samun duniya. Duk abin da za mu samu na duniya ɗin nan, in dai zai sanya mana matsala tsakaninmu da Allah, to wallahi mai haƙuri mu bar wannan abu. Duk abin da za mu rasa, ko mene ne, in dai rasa shi zai jawo mana yarda Allah, to wallahi mai haƙuri mu rasa wannan abu. Kada idanuwan musu makance, mu zama masu neman duniya kaɗai, ba abin da ya haɗa mu da lahira. Mu zama cikin waɗannan waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya alamu na zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum gafilun. To wannan shine babban maudu'in mu na wannan shekara, wanda mun ci karo da ayoyi da dama wanda suka nuna mana haka a cikin tafsirin. To muna fatan za mu riƙe wannan babban darasin kuma mu aiki da shi a cikin tsawon rayuwarmu, fifita rayuwar lahira akan rayuwar duniya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan haka. Sannan za mu so mu kira na musamman ga malamai, malamai na addini, cewa ya zama wajibi A tashi tsaye wajen karantar da tauhidin Allah, wajen karantar da tauhidi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne a tashi a karantar da mutane su san wane ne Allah, wane ne kuma manzan Allah, wane ne addinin Musulunci, kuma su san wannan bil adilla, da dalilai. To idan aka karantar da mutane ingantaccen tauhidi, to wannan zai magance matsalolin da ake samu na musayar maganganu, wannan ya ce wancan kahiri ne, wannan ya ce wannan kahiri ne. A yi ƙoƙari a karanta wa mutane tauhidi na gaskiya, a ɗora su akan tafarki wanda yake na daidai. Wannan kuma amana ce ta ilimi, kuma wajibi ne malamai su bayar da ita. Idan ba su yi haka ba kuma, Allah zai tambaye su gobe kiyama. Da haka duk inda ake karanta zuwa, a ba darussan tauhidi muhimmanci. Makarantunmu na Islamiyya, har ma makarantunmu na tahfiz, kullum dama muna magana cewa bai dace kai ta koya ma yaro Alkur'ani shi kadai ba, baka koya mai abin da ya shafi tauhidi da kuma yadda zai bauta ma Allah. Da haka wajibi ne har a makarantunmu na tahfiz a shigar da darussa na tauhidi, a shigar da darussa na koyon ibada. Wannan shi zai taimaka yaran nan bayan sun haddace Alkur'ani kuma san wane ne Allah, sannan kuma san ya za su bauta ma Allah ɗin. Makarantunmu na Islamiyya su ma a ƙarfafa ɓangaren tauhidi, a ba tauhidi muhimmanci sosai, ya zamanto yara tun suna ƙanana ana cusa musu aƙida, ana cusa musu aƙida irin ta Musulunci. Tun yaro yana ƙarami a koya mai tauhidi da dalilai, kuma ya san shi wane ne, ya san shi wane ne, ya san shi musulmi ne, kuma ya san aƙidar shi, ya san kuma hanyoyin da zai biya iya ba aƙidarsa kariya. To wannan wajibi ne makarantun Islamiyya su ma su ɗauki wannan salon don ya zamanto an karantar da al'umma madarar tauhidi, wanda shi kaɗai ne zai tseratar da mutum gobe kiyama. Duk wanda ya je ma Allah ba tauhidi, wallahi duk sallar shi ta banza ce, duk azumin shi, in dai ba tauhidin nan, wallahi shirme ne yayi. Dole sai ya fara tsayawa da tauhidi, sannan komi nashi zai tsayu. Da haka bi ƙoƙari akan wannan, da fatan wannan kira zai tafi zuwa ga su iyayenmu malamai din. Sannan muna kira musamman ga iyaye dangane da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Kun ga tarbiyyar nan ƙara lalacewa take, kullum ƙara taɓarɓarewa take. Da can mu al'umma ce mai tarbiyya, haka aka san mu. 'Ya'yanmu suna da tarbiyya, 'ya'yanmu suna da ladabi, 'ya'yanmu suna girmama na gaba da su, 'ya'yanmu suna da zumunci, 'ya'yanmu suna da karamci. A shekarun baya, dattijo ya ɗauko kaya ya shigo unguwa, duk yaron da ya gaji zai ruga ya karɓi wannan kaya kai masa gida. Amma a yau an wayi gari, in ba ya sallama ma, ɗan shi yana kallon shi ma yana iya juya baya ya bar shi ya kai kayan shi da kanshi. Kun ga wannan haɗari ne ba ɗan ƙarami ba a babin tarbiyya, domin waɗannan yaran da muke gani, wanda muke kukan yanzu suna da ƙarancin tarbiyya, to ranar da su suka zama iyaye, wace irin tarbiyya kuke tunanin za su gani daga wajen 'ya'yan da za su haifa? Don haka muna jawo hankalin iyaye su ɗauki wannan nauyi da amana da Allah Ta'ala ya ba su da 'ya'yansu. 'Ya'yan nan fa amana ne, kuma Allah zai tambaye mu amanan nan gobe kiyama. An koya mana yadda ake ma yara tarbiyya, kuma tarbiyyan nan a gida nan ne ake fara bayar da ita kafin a fito waje. Da haka mai ƙoƙari mu tabbatar yaran nan mun karantar da su addini, mun ɗora su akan tarbiyya irin ta addini, ba don komi ba sai don gaban mu ta kyau. Allah ya ba mu ikon gyara waɗannan kurakurai da su da muke a tarbiyya. Sannan muna kira ga matasa, matasanmu, ƙalubalen da muke fuskanta a wajen matasa Ya fi ƙarfi yanzu akan abin da ya fi a matsalar shaye-shaye ɗin nan ta miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Matasanmu da yawa da yawa sun tsunduma cikin harkokin shaye-shaye, matasan kuma maza da mata. Yanzu har 'ya'yanmu mata shaye-shaye suke yi, suna shan wiwi, suna shan codeine da makamantansu. To Allah ya sauke. Wato kamar yadda muka sani, ita duniya dama haka take. Dama can Allah ta'ala ya ce mu khalifofinsa ne a bayan ƙasa. Ina ma'anar khalifa? Masu maye ma juna. In wannan generation ɗin ya tafi, suwa za su zo? Ba na bayansu za su zo ba? To wallahi idan ba wani abu game da shaye-shaye ba, za a wayi gari waɗanda za su amshi ragamar al'umman nan a gaba za a zama duk mashaya ne. Gwamna ɗan ƙwaya, mataimakin gwamna ɗan ƙwaya, malamin makaranta ɗan ƙwaya, principal ɗan ƙwaya, headmaster ɗan ƙwaya, kowa zai zama ɗan ƙwato. Lokacin da al'umma ta kai wannan matakin, dan Allah ina mafita ga wannan al'umma in ta kai wannan matakin? Kaga shikenan, an ce kowa ya zama ɗan ƙwaya kenan. To nan kiran da nake so in yi, wallahi wannan ya ce gaskiyar magana, kuma idan ba haka muka yi ba, to wannan matsala tana nan a cikinmu. Wallahi duk wanda muka san yana sai da ƙwaya ko yana sai da wiwi a cikinmu, idan muka yi shiru muka ƙyale, to ku sani mun cutar da al'ummar nan. Allah, kowane ne mutum, mun san yana sai da ƙwaya, mun san yana sai da wiwi, kuma mun san 'ya'yanmu ne suke zuwa saya a wurinsa, amma wai kuma mai shiru, mutum yana halaka al'ummanmu, yana ɓata mana gari, amma kuma kowa ya sa ido an ƙyale shi. Kowa yana da dalilin da ya sanya ya ce shi ba zai magana ba. To lokacin da kowa ya riƙe hannunsa ya ce ba zai magana ba, to kashi kanmu muke yi. Dole waɗansu yi magana, wallahi dole waɗansu yi magana domin a kawo ƙarshen abu. Da haka wannan yana cikin ƙalubalen da wannan al'umma take fuskanta. Mutum yana ɓanna a cikin al'umma kuma a sa mai ido a ƙyale shi ya ci gaba da ɓannar shi. Wannan kuskure ne. Duk al'ummar da ta ɗauki irin wannan salon, to ba ta haifa ma kanta ɗa mai ido ba. Ita da kanta za ta jefa kanta cikin ramin da ba za ta iya fitowa ba. Idan ku kuka faɗa, wala kun yi abin da za ku iya. In hukuma ta ɗauki mataki don kanta, in ba ta ɗauka ba, amma dai ku kun fita har a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ba mu ikon gyara. Sannan a ƙarshe muna da kira kamar guda biyu ko zuwa uku. Kira na farko dai shine, mun san gobe 29 ga wata na Ramadan, kuma a irin ranar ne ake duban farko na watan Shawwal, watan sallah kenan. Kuma tuni Majalisar Sarkin Musulmi ta ba da sanarwar cewa musulmai su duba jinjirin wata a gobe in Allah ya kai mu. To abin da nake so in kira nan shine, da Allah goben idan Allah ya kai mu, mu duba wannan watan. Idan Allah ya sa an gan shi, to sai a ɗauki mataki na sanar da hukumomi don a isar da shi zuwa ga inda ya kamata a isar. Ina fatan an gane. Kun ga wannan watan da aka fara azumi, a mun samu labari an gan shi a nan. An buga mun a waya, kuma mu ma mun tura inda ya kamata a tura ɗin. So cikin wuraren da aka gani har da nan garin a cikin list ɗin garuruwan. So wannan ma muna kira, idan Allah ya sa an gani, a sanar da shugabanni, su kuma sun san inda za a sanar domin a isar da sanarwar inda ya kamata a isar da ita don ɗaukar matakin da ya dace. Kuma galibi dai shi jinjirin wata, galibi inda rana take faɗuwa kusan ta nan gefen yake fitowa. So a kalli inda rana, position ɗin da rana take, to daidai nan wuraren za a sa ran za a gan shi. Kuma irin masana falaki ɗin nan na zamani, na ga jawabin da wanda daga cikinsu ya yi, ya nuna cewa in ma Allah ya sa watan ya tsaya a ranar, To akwai yiwuwar zai iya yin minti 15 ko wani abin da ya wuce haka ma a sama bai ɓace ba. So a yi ƙoƙari a duba, idan an gan shi kamar yadda muka ce, sai a ɗauki mataki wanda ya dace, a sanar da shugabanni, su kuma insha Allah ta'ala za su sanar da inda ya kamata a sanar. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi zakatul fitr, zakar kono. Mun yi bayani a hudubar da muka yi ranar Juma'a cewa akwai halaccin ana iya bayar da ita ya rage kwana 2 a yi sallah. Shi ne tun daga 28 ga wata kenan zuwa 29. Lura da halin da ake ciki na matsatsi, to muna ganin babu laifi idan mutum ya yi niyya ya taimaka ya isar da ita zuwa ga wanda ya niyyar ba, yadda wanda aka ba din zai iya sarrafa wannan abin ya amfani da shi a ranar sallah din. Wanda kuma nashi bai zama ya kammalu ba, to babu laifi yana iya bari har zuwa lokacin da take wajaba. Tana wajaba ne kuma da zarar an ga wata na Shawwal, ana cire ta daga wannan lokacin. Amma lokacin da tafi zama da lokacin da tafi ƙarfi a cire shine bayan alfijir ya keto kamun a taimaka masallacin idi. To sai a ƙoƙari a bayar da ita a wannan lokacin. Idan mutum bai ba da ba, ya rage sauran kwana 2 din. Sannan sanarwa ta gabata cewa idan Allah ya kai mu, in Allah ya sa an ga wata ranar gobe, kaga Juma'a za a yi sallah kenan. To an riga an ba da sanarwa cewa za a yi sallar idi ƙarfe 8:30 ne ko mana da kwata, ƙarfe 8 da kwata in Allah ya kai mu. Ƙarfe 8 da kwata insha Allah ta'ala za a kabbar sallar idi. Kala dubban da muka ambata na yin wanka, na sanya sabbin tufafi da sauransu, duk yana da kyau a yi aiki da su a ranar. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan ranar kuma ya ba mu ikon yin abubuwan da ya kamata yi a cikin wannan ranar. Sai abu na ƙarshe, wannan tafsiri da muka yi tsawon wata guda ko kwana 28, Allah cikin ikonsa ya ba mu nasara. Cikin kwanaki 28 ɗin nan ba rana ko ƙwara ɗaya wadda aka tsallake ba a yi ba. Ina ji in banda jiya ne ko shekaran jiya, jiya ne ko shekaran jiya wanda aka ɗan samu, shi ma dai an yi aya ɗaya. To ina ganin nan ne kawai, amma dai duk sauran ranakun insha Allah ta'ala in ba a samu awa ɗaya ba dai a samu minti 50 da wani abu. Wannan ba ƙoƙarinmu ba ne, baiwa ce daga wajen Allah. Sai mu gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana, muka raya watan gaba ɗayansa da karatun Alkur'ani da kuma saurarensa. Allah da muka samu a nan wurin, Allah kaɗai san iyakarta. Roƙon da muke ma Allah ya karɓa kuma ya rubuta akan mizanin ayyukanmu. Wannan tafsiri na bana ban san yadda zan kira shi ba, da ya sha bamban da duk tafsiran da muka yi a baya ta fuskar ƙalubale. A babban ƙalubale wanda aka fuskanta shi ne ni in zan taho ina da matsala abin hawa. Kun ga shi ne wannan shekarar ce kawai muka samu matsala abin hawa, amma shekarun baya alhamdulillahi duk ba wannan matsala. To kaga wannan babban ƙalubale ne. To amma Allah da taimakonsa shi ma sai Allah ya taimake mu, aka samu waɗansu bayan Allah suka sadaukar da lokacinsu da kuma abin da Allah ta'ala ya hore musu na abin hawa. Za su je su ɗauko ni, sannan kuma su dawo da ni, sannan an tashi kuma su kai ni, sannan kuma su su dawo. To kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba, domin wani lokaci ni kaina ba a kai ni ba, kan hanya ma za a kira sallah. To kaga ina ga a ce kuma a je a kai ni su kuma su dawo. Kila ban san lokacin da suke dawo ba, kila lokacin da za su dawo ba kwakwan su kila ya huce. To amma dai duk da haka nan haka dai suka jajirce. To waɗannan bayan Allah wallahi su ne ƙashin bayan wannan tafsirin, da haka sun cancanci mai masa addu'a. Akwai Alhaji Abdulkarim ko sai Malam Usman, sai Malam Musa, sai Malam Abubakar, shi ne ɗan auta ko. To kaga bayan Allah nan haka muka yi ta wannan Gwagwarmayar da su, kamar yadda na ce, kila ba don ƙoƙarinsu ba, kila da wani labari muke yanzu ba wannan ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma dama shi taimakon addini dama ce, ko ba haka ba? To da dama ta zo, yi amfani da ita. Kaga wannan dama ai zowa ce, to sai suka yi amfani da ita. Don haka muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan juhudin da suka yi, Allah ya rubuta a mizaninsu. Allah, muna roƙonka, Allah ya sa wannan aikin da suka yi ya zama shine sanadiyar aljannarsu. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sannan malaman da suka taimaka mana wajen yin tafsirin, domin shi tafsiri bai yiwuwa sai da jan baki, so rabi da rabi ake. Kaga shi zai kawo baki, shi kuma mai tafsiri ya fassara. To kaga idan ba mai kawo baki, kila shi ma tafsirin da ba zai yiwu ba. Kuma lokaci jan bakin nan ya fi tafsirin ma sauƙi, saboda shi yana buƙatar ka buɗe baki, ga azumi kuma ga shi da abubuwa da sauransu. To wanda suka taimaka mana a nan Malam Bature ne da Malam Mansur, wanda in Malam Bature baya nan, shi Malam Mansur shi yake kamawa. To su ma muna musu addu'a, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah Ta'ala ya rubuta wannan a mizanin ayyukansu. Sannan tafsirinmu na bana shi ma ina iya cewa ya ɗan sha bamban da waɗanda aka gabatar a baya, musamman ta fuskar ci gaba na zamani na technology. Ila da yawan mutane ban sani ba, waɗansu kuma na san sun sani cewa duk tafsirin da muka yi, to ana saka shi, ana uploading ɗin shi a YouTube da kuma sauran kafofi na yada na sadarwa na zamani, wanda ɗora shi ɗin nan yana ba da dama ko ina mutum yake a duniya, to zai iya ganin wannan tafsirin. Da haka wannan tafsirin da muka yi na bana ba iyakar shi a nan ba, su dai waɗanda ke nan gabansa ake yi. To amma Allah kaɗai san iya wanda ya gan shi kuma a wani wuri can daban, wanda ma mu musan da ya gani ba misali. To kuma wannan hanya ce dama ta yaɗa shi ilimi. Kuma shi bawan Allah da yake aikin nan, ni dai ba mu taɓa yin magana da shi ba, wanda ya sani ba ko ya yi magana da su Malam Bature yadda ake yi da sauransu. Mun dai ga kawai yana yi, shi yake haɗa kayan shi, shi yake abubuwan shi. To kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba, domin uploading ɗin ba shi kan shi aiki ne, kana buƙatar data, kana buƙatar kaza da kaza da kaza. To kuma hanya ce dama manzan Allah yake ce ma sahabbai, "Ballighu anni walau aya." Kaga shi kullun da'awa tana buƙatar mai isarwa, wani zai yi, wani shi kuma sai ya ɗauka ya isar. To shi Malam Yusuf shi yake isar da wannan karatun iya inda Allah Ta'ala ya so karatun ya ce. Sannan kuma wani abu da za ku sani, karatun nan yanzu ina tunanin shi kenan ya dawwama, ba ran da zai ɓace. Don duk da za ka yi login YouTube za ka iya ganinsa, ko bayan shekara nawa ne, ko bayan shekara nawa ne. Su kaga wannan aiki ne wanda Allah Ta'ala kaɗai ya san iya ladan da ake samu a cikinsa. Da haka muna masa addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya kai, Allah ya ba shi sakamakon wannan aiki a mizaninsa. Allah Ta'ala ya rubuta masa ladan kuma ya tsora a mizaninsa, ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar samun aljannar shi. To duka waɗannan abubuwan da muka faɗa na nasara da sauransu da kaza da kaza, duka kuma ba su yiwuwa in ba jagoranci, domin jagoranci shi zai netin kuma ya facilitating yadda za a yi abu. To a ƙarƙashin wannan muke yin addu'a da shi shugabanmu gabaki ɗaya, wanda duk tsare-tsaren da aka yi da yawunsa aka yi, da kulawarsa aka yi, ko da dai waɗansu sun je sun aiwatar, to a ƙarƙashin tsarin da shi ya amintu da shi ne. Da haka muna addu'a Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah Ta'ala ya ja kwanakinsa, ya inganta bayansa, manufofinsa na alkhairi Allah Ta'ala ya tabbatar masa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ja mana da kwanakinsa don mu ci gaba da amfanuwa da shi. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sai waɗanda In babu su, su ba tafsirin ba zai yiwu ba. Shi ne ku da kuke zuwa kuna saurare. Domin idan muka zo muka saurara ba kowa, to sai a ce ya kaga sai dai a shiru ke rago. To sai a da korona ko. To kaga idan da ba masu saurare, to kuma karatun ba zai yiwu ba. Na to kun ga zuwan kuɗin nan shi ma wata gudunmuwa ce kake badawa don tafsirin ya sami yiwuwa. Na haka muna jinjina, muna kuma addu'a ga duk wanda yake ba da lokacinsa ya zo. Ina ganin akwai Malam Sani, kusan duk shi ya fi mu nisa. Ina ji in banda ni ba wanda ya fi shi nisa. To amma tun da muka fara kusan kullum da shi ake yi, da shi ake tashi. Su malam, shi malam ba ga gidan shi da ba da ya gane. Eh, tawa kaga shi malam ya fi mu nisa. To duk wanda ya zo ya ba da gudunmuwa shi ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, shi falalar sauraren karatu shi ne da kai da mai yin karatun duk ladan ku ɗaya ce. Domin ai bai yiwuwa mu duka mu zo mu zauna da mu ce mu za mu yi duka, dole dai za a samu ɗaya ne zai yi. To ɗayan nan wakili ne. Suwa yake wakilta? Waɗanda ke wurin. Don haka ladar ɗaya ce. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ladar gabaki ɗaya. Sannan a ƙarshe, daga cikin natija da muke gani na shi wannan karatu da muka fara shekaru da dama da suka wuce, wanda in an ɗauko tarihin karatun ƙila waɗansu sani, waɗansu ban sani ba. To ka kalli dai tarihin karatun da yadda ya taho, to muna ganin natija, muna ganin cin nasara, muna ganin fa'ida, muna ganin ƙaruwa. Kun ga bana ɗin nan aka fara tafsirin mata, wanda shi ma kowace rana ne ake, wanda su ma su zo su ji abin da Allah ya ce, wani abu ne mai muhimmanci. Don haka malaman da suka taimaka suka yi tunanin a kawo wannan tafsiri na mata, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Mun yi magana da su lokacin da za a fara, aka yi shawara da sauransu dai, har dai Allah ta'ala ya tabbatar da an aiwatar, har kuma ina jijiya ne ma aka rufe ko. To kaga shi ma wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Duk lokacin da gari yake ƙara buɗewa, yake ƙara wayewa da karatu, to alkhairan sun fi shigo ma wannan garin. Da haka waɗannan karatuka ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ga wannan gari. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ɗore. Kuma shi aiki irin wannan na alkhairi, za ku gani na faɗi wannan, duk aiki irin wannan, to ko da waɗanda suka fara shi ba sa nan, ba a tsayawa. Yanzu nan ko da Allah ya sanya mu ba mu nan, muna faɗi wannan karatun in Allah da sai an yi shi. To kaga faro shi wani aiki ne wanda aka fara, wanda ana sa ran insha Allah ta'ala zai dore. To wannan kuma ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Don haka muna kyakkyawar addu'a ga waɗanda suka assaso shi tun daga farko suka kama har kawa yanzu. Sannan a ƙarshe akwai waɗanda suka ba da gudunmuwa. Domin kamar yadda kullum nake faɗa, yanzu wani inda za a zo a zauna a yi mashi lissafin ƙila kuɗin da aka kashe daga fara zuwa yanzu, zai mamaki, sai mamaki ce ya aka yi haka. Don a wannan za ba abin da bai yiwuwa, ba abin da zai yiwu sai da kuɗi, ba abin da za ka iya yi ba kuɗi. So na san akwai kwamiti, mutane sun ba da gudunmuwarsu, waɗansu sun ba da kuɗi, waɗansu sun ba da lokacinsu, waɗansu sun ba da tunaninsu. An zauna ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an tattauna ya za a yi abin nan ya yiwu. To waɗanda suka ba da lokacinsu ɗin nan da waɗanda suka ba da gudunmuwarsu, ko da gudunmuwa ta shawara ce mutum ya ba da, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa masa. Allah ya ba kowa ladashi gwargwadon irin gudunmuwar da ya ba da. Sannan akwai dattawanmu wanda Zamansu a cikinmu yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna jin daɗi mu gansu sun zauna a cikinmu suna sauraron abin da Allah ya ba mu ikon mu faɗa, irin su shi Malam Kabir, ga kuma Malam Musa. Malam Musa shugabana ne a agaji, ba ku sani ba ko? To kaga sun zo sun zauna a cikinmu suna sauraron mu. To wanda yana na yau ga Malam Amin nan da sauran yau da makamantansu ne. Muna jin daɗin zaman su gaskiya, domin shi wanda yake irin da wannan yana da kibra ta rayuwa. To amma duk da haka nan za a zo su zauna cikinmu, muna jin daɗin zamansu a ciki. Kuma wannan alama ce ta in Allah da za a yi kyakkyawan ƙarshe. Muna musu addu'a, muna fatan Allah ya sa a gama da lafiya, Allah ya albarkaci baya, Allah mu ma ya kai mu matsayi irin nasu wanda har mu mutu ba mu bar addinin nan ba, ya zamanto har mu mutu muna cikin taimaka ma addinin nan gwargwadon iya abin da Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka mashi da shi. Da haka dai a taƙaice muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa. Allah muna roƙonka ka nuna mana waɗansu watannin na Ramadana masu yawa a nan gaba. Allah kuma ka ba mu ikon yin wannan aiki. Ayyukanmu na ibada wanda muka yi a wannan wata, Allah duka karɓa daga wurinmu, tun daga azuminmu da tsayuwarmu. Allah ka sa mun dace da wannan dare na Lailatul Qadari. Allah ka raya mu mu ga waɗansu watannin masu yawa a nan gaba. Kamar yadda na ce, a nan za mu kulle wannan karatu, sai kuma shekara mai zuwa in Allah ya sa mun kai lokacin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin nan, kamar wannan jawabi na ne na gama, to kamar yadda kuma aka saba din, yanzu za mu ba shugaba dama zai dan fito da waɗansu abubuwa ya dan yi bayaninsa shi ma, sannan ya rufe mana wannan taro da addu'a insha Allah ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kamar yadda dai kuka ji, to Allah ya kawo ƙarshen wannan wa'azi na wannan shekara. Allah sanya a yi da mu baɗi. La hawla wala quwwata illa billah. Ko me kuka ga yana gudana, to Allah ne ya tsara shi. Amma tabbas waɗansu ba za a yi kamar yadda bara dole waɗansu, amma kuma kun ga wani sirri. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke tsara komai, ke kuma yake tsara daidai wa daida. To duk nasarorin nan kaf da ake gani ba ta yiwa ba tare da malam. To kun ga tabbas bayan subhanahu wa ta'ala, to cikin halittunsa malam shi ne na ban mutum shi Allah saka mai da alkhairi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbas ya tabbatar mu cewa mutum da ya shiryu ta hanyar ka ya fi ka mallaki jajayen raƙuma. Wato wannan zamani ya fi ka mallaki cif cif da mota. To Allah saka mai da alkhairi. Ƙarƙashin Malam ya hije su, kun ga tafiyar da malam da budurwar dawo da shi da wane ne da wane da transportation ɗin nan, yadda malam ya hije su ɗin nan. To muna ƙara jaddada addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ma su ba, har da makoyi. Akwai wasu samari waɗanda wallahi ni na san ban ma san sunan ba, amma su waɗanda ke tsaye da abubuwan su sun san su. To Allah ya fi su sanin kowa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Bayan wannan kuma akwai sha'anin wannan a sallah, yadda malam ya faɗa muku cewa ran Juma'a Allah ya kai mu, ran nan ne Allah ya kaddara ya sallah ko kuma Asabar, to ƙarfe 8:15 aka sanya. Allah shi ba mu ikon sallatar wannan rako'i guda biyu. Waɗannan rako'i guda biyu tabbas wallahi da kai kafin na sallah ba kai sallah ba, ba kai sallah ba. Ka dai yi murna, amma sallah daban, murna daban. Allah sa mu dace.
Amin.
Dan tsawon lokaci ina ganin Malam Bashir ai ba sauran mutane ko?
Ya shi ke.
To alhamdulillah, Allah saka mu kowa da alkhairi a taƙaice. Allah shi biya kowa. Allah sanya baɗi, Allah sanya rashin mu ya kai a yi da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To mana Allah saka da alkhairi. A da ƙarshe kamun a yi addu'a zan ɗan yi wani ɗan bayani ko tsokaci da yake da alaƙa da bayanan da su malam ya yi da kuma shi shugaba. Abu na farko, kamar yadda suka ambata dangane da sha'anin kuɗi, duk da kowa ya san cewa dole a kawo magana kuɗi, amma wannan ɗaukar da ake yi, gaskiyar magana, kamar yadda malam ya ce shekaran jiya wacce mun yi wannan magana, da kayan da yake amfani da su da yadda yake duk ma me yake, ba wanda ya taɓa ce mai wani abu. To kuma kowa ya san cewa wannan abin da yake wallahi harka ce ta kuɗi. Hatta kayan yanzu ranar da ina jin malam ne ya zo zuwan farko kenan wurina cikin satin farko ne, kyamarar shi da yake amfani da ita waccan, wallahi kawai sai aka samu wani ɗan tsotsai sai ta faɗo. Dan kyamara biyu ke gare shi, sai ta faɗo ɗaya, kuma sai da ta samu matsala. Ni ban sani ba ma ko ya gyara ko bai gyara ba. Wannan abin shi ya hana ma wani lokaci bai iya zuwa ya ɗauki abin da ake yi wurin mata. Da aka gaskiya ƙoƙari ne yake kuma for long, wanda kawai dai Allah zai biya shi. Hatta za ku ga wasu abin nan lasfikokin da yake gyarawa, wallahi wasu kuɗin ma shi ke amfani da kuɗin shi ma ya sau. To kun ga gaskiya wani abu ne wanda kawai shi sha'anin da yake da wannan aikin, wallahi sai dai Allah ya biya shi. Muna mai addu'a Allah ya biya shi. Sannan game da magana kuɗi, ba zan faɗi cewa an ba da kaza ba ko an kashe kaza ko an samu kaza, amma dai proposal da aka ba da, da muka zauna a mitin na farko, an yi tunanin za a kashe kuɗi 260,000 ko da biyar ne. To amma ina tabbatar muku da cewa don ciki abin da muka sa mun so mu samu amplifier. Amplifier nan da ake amfani da ita, in ba ku manta ba, tamu ce da muke ta wa'azi. Shi yasa tsawon shekara guda ba mu ƙara zuwa wani wa'azi ba saboda tana nan. Waccan an kai ta gyara can wurin mai gyara, aka yi mai sata, aka sace da ita. Kaya ne da yawa aka sata. Kuma wata rana mun kai gyaran wata lasifika mai ya gwada mai da aka gaggaba ma kyauran. Kuma mun yi zama da shi, gaskiyar magana gaskiya ne abin da ya faɗi. An mai sata, kuma ba da yadda za a yi, kayan da zai biya ko rabin su bai da kuɗi da zai biya su. Tunda mu sha'ani ne na masallaci, mun zauna mun gaya zami, kuma mun kirawo shi an tattauna da shi. To ya kai report wurin 'yan sanda, kuma shi abin da zai iya yi ke, kuma shi ma kanshi ya yi asara wasu abubuwa da yawa ma da yake gyara. Sai muka ga abin da ya kamata mu jinkirta mashi har zuwa lokacin da in Allah ya a gane, kuma yanzu dai ba a samu an gane din. To hada shi hada wannan amplifier muka rubuta cikin proposal na in mun samu kuɗi mu samu mu saya. Batirin da ake amfani da shi wurin amplifier shi ma ya mutu, hada shi. To shi yasa daga baya da muka zauna ma muka yi casting na kuɗin, idan ba da har hada amplifier, wallahi kuɗin sai muka ga sun kai wajen 390,000 da wani abu abin da za a kashe. To.
To amma mu kanmu, kamar yadda malam ya ce, wallahi kullun zulumi muke, waya za mu yi wannan abu ba dai si ba mai sisi. To kuma a ƙa'idar da muka yi, duk wanda ke ɗan kwamiti shi ma yana da abin da zai ba da. Har masu motocin da goga suna ɗaukowa, wallahi dukkansu suna da abin da suka ba da cikin wannan tahi. Baccin motocin su suka ba da, kuma sun ba da kuɗi cash cikin kuma taimakon. Shi yasa tsakani ga Allah, cikin wanda suka taimaka wurin wannan tahiyar tafsirin nan, gaskiya masu motocin nan musamman guda uku ɗin nan, ba wanda ya kai su ba da gudunmuwa a cikinmu da gaskiya. Allah ya saka musu da alkhairi, tunda kun ga bayan motocinsu kuma ga kuɗinsu da suka ba da. Allah saka musu da alkhairi. Yau sai kuma lokacin ba da ta haka dai gaskiyar magana, yan uwa, duk yadda kuke gani, kun san dai janareton nan da ake tadawa, kowa san dai mai yake sha. Kuma ikon Allah, gaskiya muna godiya ga Allah yadda in kuka lura janareton bai taɓa ba mu matsala ba, ana yi kuma har a gama. Muna fatan kuma Allah ya ƙara taimaka mana wannan. Kuma in Allah ya nufin za a yi abu, kamar yadda malam ya ce, tunda an fuskanci abin da ikhlasi kuma Allah ya taimaka, kuma ga ya har an zo ƙarshe yau ga karatun nan, kuma dai ba wata matsala da ta faru. Kuma alhamdulillah, abin da ake gani kuma na a tafsirin ga ya har an zo ƙarshe an gama. Duk wanda ya ba da wani abu cikin gudanar da wannan tafsiri, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan abu na biyu da nake son ɗan yi magana shine wato shirye-shiryen da tsari ko ayyukan da ake. In kuka lura, ɗauke wannan abin da maido shi da kuma sharan masallaci da kula da wannan sha'ani, in kuka lura da an zo goman ƙarshe, to yanzu ya komo wurin masu itikafi. Yanzu ko jiya da na ga an yi ruwa, wurin ya yi kaca-kaca, amma kamun a tashi duk sun gyara wurin. Wato wannan wani aiki ne, gaskiyar magana, wanda yake da lada ƙwarai, amma kuma ba kowa ke iya yin shi ba sai wanda ya sa kan shi. To ni kira na da nake nan wurin, tabbas an samu ci gaba a itikafin bara waɗanda suka shigo da kuma ƙarin da aka samu ga wasu. Amma ina kira ga matasa, yadda za ka ga wasu wurare matasa sun shiga itikafin nan da yawa, to amma mu nan sai akwai yara ne kusan galibi suka yi shigowa. Za ka ga waɗanda ke shigo wannan 'yan tsiraru ne kuma masu 'yan ƙananan shekaru, shekarun da ba su wuce 10 ba. Alhamdulillah, sai dai 'yan manya-manya ba su da yawa, ba su wuce su uku ba. Ina kira ga matasanmu da Allah su daure. Wannan ibadar ta itikafi ibada ce wadda take da lada ƙwarai, kuma gaskiya ƙarƙashin ta zaka ga mutum ya yi ayyuka na alkhairi ta yadda in bai yi ba, wallahi ba zai samu damar yin wani ayyuka ba na alkhairi. Akwai wahala. Kuma in har baka iya duk kwana 10 ɗin, to amma dai kada ka kasa ko da sati kai, don akwai alkhairi mai yawa. Yanzu waɗannan masu itikafi, wallahi ayyukan da suke, idan kun lura da 10 ƙarshe ta shigo, to masallacin tsaftar shi ma na canzawa, tana canzawa, saboda da'iman akwai masu kula da sharar masallacin da kakkaɓewa da komai. To amma yanzu ku bari a yi sallah ku gani yadda za ku ga 'yan agaji na fama da sharar ma sati-sati. Amma yanzu za ka ga ba wanda ke wannan, su ne da ke itikafin kullum suke waɗannan ayyuka, ko ba su da yawa. Da haka ina kira ga matasanmu da Allah, yadda suke da ƙoƙari, gaskiyar magana in mun kwatanta da lokacin baya da yanzu, ana samun ci gaba. Matasa na ƙoƙari wurin shiga cikin al'amura na addini. Ina kira ga matasanmu da su ƙara jajircewa yadda wasu suka ɗan ƙaru, to muna fatan mu ga cewa shekara mai zuwa an samu ƙarin matasa a kai wajen 10. Abin zai burge ka wasu garuruwan in ka je, irin kamar Abukur da nan Rimi. In ka je Rimi sai ka gaba kamar duk masallacin a cika shi masu itikafi. Dan na je na ga masu itikafi sun yi su 50, kuma akwai dattawa cikinsu masu shekaru. Dan na ga akwai mai shekara 50 da wani abu, wani ma ina jin ya kai 60 a tunanina, kuma suna itikafi. Nan kawai sai ga cewa ai da mutum ya girma kamar ya wuce itikafi, ba haka ba ne. Da Allah matasa a daure wannan ibadar, mu ga cewa mu ma mun amshe ta, musamman yadda wasu garuruwa makwabtanmu suke ƙoƙari matasan. To wanda ana son a riƙa irin wannan gasa da gasa ta alkhairi, cewa wanda ya abu alkhairi ba irin shi, wanda yana da kyau. Da haka ina kira ga matasa, kamar yadda malam ya yi tambihi dangane da shaye-shaye na ƙwayoyi da ke fuskantar matasa. Gaskiya wannan ƙalubalen tabbas yana fuskantar matasa. Za ga matasa na cikin waɗannan aikin na sha na miyagun ƙwayoyi. Na fatan Allah madaukakin sarki ya raba mu da wannan aiki na kuma ina kira ga matasa da Allah Daure wannan ibada ta itikafi, da Allah mu daure a shekara mai zuwa mu ga an samu ƙarin matasa da yawa sun shiga cikin wannan ibada. Allah madaukakin sarki ya taimaka mana ya ba mu wannan ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe, kamar yadda shugaba ya ambata da kuma shi malam, cewa wajibi ne a gode ma Allah kan lokaci da Allah madaukakin sarki ya ba mu, domin wasu wannan lokacin da Allah ya ba su ba sai amfani da shi bai da ya kamata. Amma mu Allah ya ba mu wannan lokaci kuma muka yi amfani da shi wurin ƙoƙarin yin abin da Allah yake so. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara taimaka mana. Waɗanda suka taimaka da kuɗaɗensu da lokacinsu da damarsu da tunaninsu, Allah ya san kowa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malam da yake ta ƙoƙari shi ma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A kusan dole za ka samu akwai wanda zai ja gaba cikin abubuwa, sai mai bi mai, sai mai bi mai. Kuma kamar yadda malam ke wani, dole in ba a samu jagoranci ba, al'amura da yawa ba zan samu ba. Jagoran da aka samu wanda yake da ƙoƙari da kuma himma cikin al'amuran nan shi ke ƙara taimakawa wurin samun nasara da yadda ake ganin abubuwa na kasancewa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ina ganin sai mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Da sai su ɗan kunna mu godiya ga Allah. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya dangane da wannan ni'ima da ya albarkace mu da ita ta samun shigowa wannan ibada mai ɗimbin albarka. Babu abin da za mu ce sai mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu da muka aikata na alkhairi ya kuma.